صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ni'imta mu, ya rayar da mu a wuni na Laraba, 18 ga watan Muharram, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan bakwai shekara ta 2024 miladiya, wanda har yanzu dai muna cikin wata mai tarin albarka, shaharullahi Muharram, ɗaya daga cikin ashurul hurum, sannan kuma watan da yin azumi a cikinsa na nafila ya ɗara yawa yin azumi a duk wani watan da ba shi ba, bal ko da cikin abin da Allah ya farlanta na azumi na Ramadana, watan azumin Ramadana ne kawai yin azumi a cikin wannan wata yake ɗarawa yin azumi a wannan wata na Muharram wajen falala. Da haka har yanzu dai muna da sauran lokaci don ribatan wannan wata. Kenan Tasu'a da Ashura ya wuce, amma kuma dai kwanakin Muharram ɗin har yanzu da saura, ba su ƙare ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu wajen ribatansu da amfana da alkhairin da Allah ya taskance a cikin kwanaki ɗin. Allah Maɗaukakin sarki yau ma ya ƙaddari sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, cikin garin Gumau, don ci gaba da karatu da muke yi a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami Ashek Dr. Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya cikin wannan gari. Allah ya ƙara mana aminci, ya yalwata arziki, sanya albarka cikin sana'o'i, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah yau za mu yi darasi na 134 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda sati makon da ya gabata mun shiga sabon babi da yake magana akan falalan yin so don Allah. Mun karanta fasali na ɗaya, insha Allah za mu tashi akan fasali na biyu, shafi na 249. Fasali na biyu, malam ya masa take da alhubbi fillahi tatazawwaqu bihi halawatal iman. Yin so cikin ƙa'ida da karantarwa da shari'a ta Allah Maɗaukakin sarki, in kai haka ta tazawwaqu bihi, da wannan soyayya ɗin zaka ɗanɗani halawatal iman, zaƙi irin na imani. Yin so don Allah, riƙo da wannan ibada, a dalilinta mutum yana samun dama da dai ɗanɗani zaƙin imani, ya ji irin garɗinsa da daɗin da imani yake da shi. Allah ya kawo mana hadisi guda mai ɗauke da ruwaya guda biyu a cikin wannan fasali. Allah ya ce fa fi sahihaini an Anas ibn Malik radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Mala ya ce hujjansa na sanya wannan take ma wannan fasali, cewa yin so cikin shari'ar Allah mutum yakan ɗanɗani zaƙin imani da ita, ya ce hujjansa shine hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim.
Wanda aka samu hadisin ta hannun sahabi Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi. Yace an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, ƙala ya ce thalathun, ya ce abubuwa guda uku, waɗansu sifofi, thalathatu khisal kenan, waɗansu sifofi guda uku, man kunna fihi barsa wajada halawatal iman, to lallai ya samu ɗanɗanon imani, ya samu zaƙi na imani. Abubuwa guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, ya ce duk wanda waɗannan ababe guda uku suka kasance cikin rayuwarsa, to haƙiƙa wannan ya samu zaƙin imani. Abu na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya kasance Allah da manzansa su ne suka fi kowa, suka fi komai soyuwa a gare shi fiye da dukkanin wani ko wani abu wanda ba su ba. Abu na biyu, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan ya zamo daga cikin halayyan mutum shine zai so ɗan uwansa mutum, amma la yuhibbuhu illa lillah, bai son wannan ɗan uwan nashi mutum ɗin sai dai saboda Allah. Abu na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufr. Sannan ya zamo cikin halayyan mutum shine yana ƙyamar ya koma cikin kafirci, kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, kamar yadda yake ƙyamar a jefa shi a cikin wuta. Waɗannan su ne sifofi guda uku wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya lissafa su, ya ce dukkanin mutumin da ya haɗa su a tattare da shi, to da waɗannan ababe guda huɗu, guda uku, ya samu zaƙin imani. Ɗaya ruwayan hadisin malam ya ce wa fi riwaya an Anasin qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thalathun man kunna fihi wajada ta'am al-iman man kana yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah ومن كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما ومن كان أن يلقى في النار أحب إليه من أن يرجع في الكبر بعد أن أنقذه الله منه. Wannan ruwaya ta zo da lafazi da ya sha bamban da wanda ya gabace ta, daga shi Sayyidina Anas dan Malik din dai, Allah ya ƙara yadda da shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce thalathun, abubuwa guda uku, man kunna fihi, wanda suka kasance cikin rayuwarsa, waje da ta'amal iman, to wannan ya samu ɗanɗanon imani. A can aka ce halawa, wanda abin da ake nufi da shay'un hulun shine abu mai zaƙi. Nan kuma sai aka ce ta'am, ɗanɗano, ya samu ɗanɗano irin na imani. Man kana yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Allah ya ce mutumin da ya kasance yana son wani mutum kamar sa, amma la yuhibbuhu illa lillah, bai son wannan mutumin sai kawai don Allah. Sannan abu na biyu, wa man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, mutumin da ya kasance Allah da manzansa su ne mafi soyuwa a waje a gare shi sama da wanda ba su ba. Wa man kana an yulqa fin nar, da wanda sannan kuma ya kasance da a jefa shi a cikin, ya kasance a jefa shi cikin wuta, ya zaɓa haka, ahabba ilaihi, hakan ya fi soyuwa a gare shi, min an yarji a fil kufri, akan ya koma kafirci, ba'da an anqadhahu Allahu minhu, bayan Allah ya tsamar da shi daga wannan kafirci din.
Waɗannan ruwayoyin hadisai guda biyu hadisai ne da suke kama da juna, tare da akwai bambancin lafazi a wasu wuraren, sai kuma bambancin bayanin wani saƙon, musamman saƙo na uku. Ruwaya na farko, Manzon sallama ya bayyana ababe guda uku, duk wanda suka kasance tare da shi waɗannan sifofi, to ya samu ɗanɗanon imani. Na'am, ya samu zaƙin imani. A ruwaya ta biyu kuma sai ya ambaci ɗanɗanon imani, wanda duka ma'anoni ne guda biyu wanda suke ba sa cin karo da juna. Abinda za mu sake dubawa kafin mu ji waɗansu bayanai da malamai suka yi ƙarƙashin wannan hadisi shine a ruwaya na farko Manzon sallama sai ya ce wa an yakraha an ya'uda fil kufr kama yakrahu an yuqdhafa fil nar. Mutum kuma sai ya zanto yana kyaman ya koma kafirci kamar yadda yake kyaman a jefa shi a wuta. Amma a ruwaya ta biyu sai aka ce wa man kana an yulqa fin nari ahabba ilaihi min an yarji'a fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu min. Da mutum ya kasance ya zaɓi a jefa shi a wuta akan a ce ya koma cikin kafirci bayan Allah ya tsamar da shi. To wancan ruwaya ta farko tana bayani ne akan yadda ake so mutum ya kyamaci aiki na kafirci, yadda mutum yake kyaman in an tashi kiyama a jefa shi a wutan jahannama, to haka ko fiye da haka ake so ya kyamaci faɗawa cikin aikin kafirci bayan Allah ya tsamar da shi bai yi shi kafiri ba, ko da yana kafircin yanzu ya dawo cikin musulunci. Ita ruwaya ta biyu kuma abin da take fa'idantarwa, ko in ce ruwaya ta biyu abin da take fa'idantarwa shine ya zamo mutum ya zaɓi in an tirsasa shi sai ya bar musulunci, ya zaɓi gara a jefa shi a wutan duniya ya babbaku a cikinta a kan ya koma kafirci bayan Allah ya tsamar da shi daga kafirci. Saboda wutan duniya azabanta tana da iyaka, wanda ya mutu kafiri kuma zai tafi wutan da azaban da ke cikinta babu iyaka. Sai ya zama kenan mutum ya zaɓar wa kansa irin abin da ashabul ukhdud suka zaɓar wa kansu, da Allah ta'ala ya ce qutila ashabul ukhdud ko annaru zatul waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Allah ya ce wa ma naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kaga ai mutanen wannan gari bayan abin da ya faru ya faru tsakanin sarki da wannan yaro, wanda hadisin yana nan shahararre a cikin ingantattun littafan hadisi na musulunci, hadisi mai tsahi tsakanin yaro da boka da sarki da malami, wanda ya nuna ƙarfin tauhidi da aƙida na yaro da yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙarfafa mutumin da ya tsayo akan gaskiya komai ƙarancin magoya bayansa, da kuma yadda Allah yake karya azzalimi ko da da ɗan abin da ya raina ne. Haka abin ya faru, ƙarshe aka zo aka yi wannan abu na tona rami da aka yi, aka haɗa wuta, sarki da shi da sojojinsa suka umarci cewa duk mutumin da ba zai yadda ya ci gaba da bautan sarki ba, to sai dai ya zaɓar wa kansa shiga wuta. Da haka su kuma don su tsira da imaninsu suka zaɓar wa kansu shiga wuta a kan su bauta ma wani wanda ba Allah ba. Kaga wannan yayi kama da wannan hadisi. Wa man kana an yulqa fi nari ahabba ilayhi min an yarji'a fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu. Mutumin da Ya zaɓi a jefa shi a wuta a duniya akan ya koma kafirci bayan Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da shi, ya tsamar da shi daga kafircin. Wanda a cikin wannan kissa ɗin har akwai kissan ɗaya daga cikin yara da suka yi magana a zanin goyo. Akwai matan da ta zo da ɗa a bayanta, jariri, bai kai iya magana ba, tana shayar da shi, ta zo ta tsaya a bakin wuta ɗin saboda tana daga cikin masu imani. Tana ta tunani, ta faɗa wutan nan ne ko a'a ta je kawai ta amsa wa sarki abin da yake so don ta tsiratar da rayuwanta da jaririn nan. Ita jaririn take ta ji. Kawai sai aka ji yaro ƙarami ya yi magana, ya faɗa wa mahaifiyarsa cewa ki shiga cikin wutan nan domin kina kan gaskiya. Yana daga cikin yara uku ko yara huɗu, duk da akwai hadisin da ya ce ba wanda suka yi magana a zanin goyo sai yara uku, amma da aka bibiyi ruwayoyin hadisai sai aka samu sun kai huɗu. Akwai Annabi Isa, akwai shi wannan yaro na Ashabul Ukhdud, akwai sahibu Jurayj ko na lokacin wanda ya yi sharri ma wani ma wata karuwa ta je aka yi mata ciki, ta yi sharri ma wani bawan Allah mai bautan, mai ibada, saboda addu'a da mahaifiyarsa ta masa. Sai kuma wancan hadisi da Manzon sallama ya ce wata rana wata mace tana tafiya da goyo a bayanta, ko tana riƙe da ɗanta ko ‘yarta, kamar yadda bayan sun zo, wannan ya ce ya ce mace, wannan ya ce namiji ne. Sai aka zo aka wuce da wata, ana jifanta, ana zaginta, ana cewa ɓarauniya, mazinaciya. Sai uwar sai ta ce, ya Allah, kada ka sanya ɗana ya zama kamar wannan. Sai yaron ya sake mama, ya sake nonon da yake sha, ya ce, ya Allah, ka sanya ni in zama kamar ta. Sai aka zo ana wucewa kuma da wani kuma mai hamshakin mai kuɗi da sarauta ya zo dai wuce da ƙasaita da jama'a, ana masa algaita, yana taƙama, yana ƙasaita a gari. Sai ta ce, Allah ya sa ɗana ya zama kamar wannan. Sai yaro ya sake sake mama ya ce, Allah, kada ka sa in zama kamar shi. To waɗannan su ne yara guda huɗu wanda nas ya tabbatar sun yi magana tun suna jarirai, ba su kai watanni ko kwanakin da za su yi magana ba. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. To wannan misali ne na yadda ake son mutum ya kasance dangane da imani, kuma ta fuskan soyayya. Son Allah, son wanda kake rayuwa da su, da kuma son addinin da kake ciki na musulunci. Domin ɓangare na uku abin da yake fa'idantarwa kenan, ya zama tsananin yadda kake son addinin nan na musulunci, matakinsa ya wuce yadda kake kyaman ka faɗa wuta. Sannan tsada da darajar addinin nan da yadda kake son shi a cikin zuciyarka ya zama gara a ɗauke ka a haɗa wuta ta duniya a jefa ka a ciki da rai ka babbake a ciki, akan ka iya barin wannan addini ka koma wani addinin da ba shi ba. To saboda muhimmanci da wannan ibada ta so take da shi, kamar yadda tun a wancan sati na yi matashiya a kai, shine al'amarin da ya shafi so da muke ganinsa ibada ce mai girma kuma tana da hatsari. Da yawa ana ɗaukan so abu ne mai sauƙi, kuma so babu sauƙi a cikinsa, domin aiki ne na zuciya, ɓangare ne na imani wanda ana shiga musulunci da shi, ana iya barin musulunci da shi. Mutum na iya tafiya aljanna a dalilin so, kamar yadda yana iya tafiya wuta a dalilin me? A dalilin so. To ƙarƙashin wannan hadisi akwai sharha da Imamun Nawawi yayi wa Sahihu Muslim mai suna Al-Minhaj Sharhu Sahihu Muslim. Malam yake cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Ya jero waɗannan ababe guda uku, wanda ya kawo lafazin da ke cin wata ruwaya wanda babu ita a cikin Waɗannan sahihain. Yake cewa a cikin ruwaya, wata ruwaya ma cewa aka yi mutum ya zamo yadda yake tsananin son wannan addini na musulunci, yana tsananin son sa ta yadda bai ƙaunan ya koma ya zamo ba Yahude ko ba Nasari. Mala ya ce hadha hadisun azimun aslun min usul islam. Ya ce wannan hadisi ne mai girma kuma tushe ne daga cikin tuwasa na addinin musulunci. Ya ce ƙalal ulama rahimahumullah, malamai Allah ya musu rahama suka ce, kenan wani baban ma da baban shi, yanzu shi kanshi ne Imamun Nawawi da ya sharha ma wannan littafi na Sahih Muslim, shi ma yake hakaito magana daga malaman da suke sama da shi. Ya ce ma'ana halawatul iman istildadul ta'at, abin da ake nufi da zaƙin imani, yaya menene, tunda an ce ababen nan guda uku wanda ya kasance sifofinsa ne su, ya samu zaƙin imani ko ya ɗanɗana zaƙin imani. To menene ɗanɗanon imanin, menene zaƙin imanin? Shine malam ya ce ai abin da ake nufi shine istilzadi ta'at, ya zamo mutum yana jin garɗi, ɗanɗano mai garɗi a lokacin da yake aikin ɗa'a wa Allah. Sallah, azumi, zakka, aikin haji, karatun Alƙur'ani, nau'ikan ambaton Allah, da dukkanin wani abu wanda yake aiki ne na ɗa'a wa Allah, ya zamo mutum in yana yi yana jin wani irin garɗi a cikin zuciyarsa. Kamar yadda in ka samu irin girkin da ka fi so, ko aka sarrafa kaza irin sarrafa wanda ya fi burge ka, yadda za ka riƙa jin test ɗin a bakinka kana santi, to ya zamo lokacin da kake aiki na ɗa'a wa Allah, ya zamo zuciyanka tana cike da jin daɗi da shauƙi da annashuwa. Wa tahammulul mushaqqat, sannan kuma mutum ya zamo mai jurewa tsanani, dukkan wani nau'i na tsanani ya iya rungumansa fi ridallahi azza wa jal. Matuƙar wannan aiki ɗin yana yin sa ne, aiki ne wanda a cikinsa ana samun yardan Allah mai girma da buwaya wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan kuma aiki ne wanda ya dace da abin da manzon sallama ya bar al'umma akai. Wa itharu zalika ala ardi dunya, ya zamo kuma mutum yana fifita wannan aikin da'a da jure ma ababe masu tsanani cikin neman yardan Allah, tare da fifita waɗannan ababe akan dukkanin wani abu na duniya, komai girmansa, komai darajansa da muhimmancinsa, ya zamo yadda kake jin daɗi a zuciyarka in kana aikin ɗa'a, ya ɗara ma yadda kake jin daɗi lokacin da ka samu wancan abin duniya. A kira sallah, ka samu yin sallah a kan lokaci a cikin jam'i, ya zamo daɗin da kake ci a zuciyarka ya fi a kira ka ko kana zaune ka ga alert tare da text message, ga 1 billion an ce ka kama ka san yadda za ka yi a samu na rayuwa. Ya zamo yadda wancan sallan da ka yi ta farilla a cikin jam'i, yadda kake jin daɗi a zuciyarka ya fi kyautan wannan miliyan dubun da aka yi maka a yanzu. Na fata an fahimta. Ka samu a ɗauki azumi, ka kai azumi lafiya ƙalau, ya zama daɗin da kake ji a zuciyarka ya ɗarawa a ce ga wani gida bene mai apartment biyar ko shida kenan, ga na matanka ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga naka, ga na yara, ga na waye, a ce gashi an baka kyauta, ya zamo daɗin da zaka ji a zuciyarka bai kai daɗin da ka ji Allah ya baka dama ka iya yin azumi lafiya guda ɗaya lafiya ƙalau ba. Na fata an fahimta. To haka zaka buga misali da dukkanin wani abu da ka sani na duniya. Shi yasa malam ya ce wa itharu zalika ala ardi dunya, ya zamo mutum ya fifita waɗannan ababe da aka lissafa akan dukkanin wani abu da kake iya ganin sa na duniya, komai.
Da aka so babban aiki ne ba. So babban aiki ne. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce muhabbatul abdi rabbahu subhanahu wa ta'ala bi fi'li ta'atihi wa tarku mukhalafatihi. So da bawa zai yi ga Allah mahaliccinsa, zai yi ne ta hanyar aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so na ɗa'a da barin abin da Allah ta'ala bayi so na sabo. Wa kadhalika muhabbatu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka nan ma son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka kiyasta shi da wancan. Ina fata an fahimta. Shine ka aikata, in dai so ne na manzon sallama, to da ka so shi ne ta hanyar aikata abubuwan da ya zo da shi na karantarwa na da'a, da gujewa abin da ya yi tsoratar a kai na saɓon Allah. Wannan shine son manzon sallama. Amma duk wani waƙan yabo da za ka yi da bege da waye da sauransu, wannan sunansa yaudaran kai. Ina fata an fahimta, yaudaran kai. Duk mutumin da ya da'awan wani abu, matuƙar babu wata abu, wani madogara da ta bayyana a gare shi da ya nuna wannan abun, to abin da yake kawai ihu, yana ihu kururuwan iblis ne, yana yaudaran kansa ne. Da haka wanda yake son manzon sallama, to yana ayyukan da'a ne irin wanda manzon sallama ya karantar. Wanda yake son manzon Allah sallama yana gujewa ayyukan sako ne wanda manzon sallama ya tsoratar a kansu. Wannan shine kawai son manzon Allah sallama. Allah ta'ala ya ce ka faɗa musu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In dai kuna son Allah, to ku bi ni, Allah zai so ku. Da haka da'a wa manzon sallama shine son sa, kuma shine son Allah, kuma da wannan ne ake samun soyayya a wajen Allah jalla wa ala. Qala al-qadi, al-qadi ana nufin al-qadi Iyad rahmatullahi alayhi, ya ce hadha al-hadisu bi ma'ana al-hadis al-mutaqaddam, ya gina shi da wani hadisi ne da ya gabata na cewa zaqa ta'amul iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama rasula. Manzala yake cewa lallai wannan ya ɗanɗani zaƙin imani. Waye shi? Shine wanda ya yadda cewa Allah ne mahaliccinsa, musulunci shine addininsa, annabi Muhammad sallama shine manzansa. Wa zalika annahu la yasihu al-muhabbatu lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama haqiqa. Mala ya ce wannan kuwa dan ka gane cewa so da mutum da ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah sallama, bai zama so ingantacce na haƙiƙa. Wa hubbul adami fillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa rasulihi sallama, da son ɗan adam cikin son Allah da manzansa, wa karahatin ruju'i ila al-kufri, da ƙyaman komawa cikin kafirci, illa liman qawwa bil imani yaqinahu, sai ga mutumin da yaƙininsa ya ƙarfafa da imani. Wanda yaƙininsa ya samu ƙarfafuwa ta hanyar imani, to shine kawai yake zama sonsa da Allah da manzansa yake zama na gaske, kuma shine yake samun zaƙin imani. Amma duk wanda yaƙininsa ta fuskan imani bai ƙarfafu ba, to bai san wannan daɗin ba. Kuma in ka kalli rayuwarmu a yau, da yawa haka ake, babu yaƙini akan Allah. Wani har yanzu duk wannan yanayin da ake cikin rayuwa, shi har yanzu bai yadda cewa in ya riƙe hanyar Allah ne zai samu mafita a rayuwa ba. Kuma irin wanda suka samu wannan jarabawan tunanin su ne 'yan zanga-zanga. Ai damuwa ne ta ishe su, ba haka ba ne? Damuwa ne ta ishi mutum, sai yake tunani basiransa ta ɓace saboda ya samu ƙarancin yaƙini cikin imaninsa da Allah, sai yake ganin a fito a yi zanga-zanga shine mafita. Ya gagara hango zanga-zangan in ta fara tsakiyanta ya zai zama, in aka je ƙarshe kuma ya ƙarshen da ya zama. Duk zanga-zangan da aka yi ta a duniya, salanta a farko daban, a tsakiya daban, ƙarshenta ma kalansa daban. Kuma duk wanda zai yakan iya gano farkon ne, yakan iya hararowa me zai faru a farko, amma baya sanin me zai faru a tsakiya, balle kuma ya gano me zai faru a ƙarshe. Sai ƙarshen ta zo kaga shi ma ya dawo yana me, yana nadama. Yanzu misalin zanga-zangan Sudan, ai kaga akan tsadan biredi ne.
Ana sayan biredi ne in ka ba da naira 1 baka guda uku. Aka ce an samu tsadar rayuwa, yanzu biredi in ka ba da naira da baka guda biyu. Suka ce ba su yadda ba, rayuwa ta yi tsada. Me mafita? Aka ce ko a yi zanga-zangan kifar da gwamnati. Gwamnati nan ta kasa ɗaukan mataki, biredi yanzu ka ba da naira a baka guda biyu, bayan guda uku ake samu. Shikenan suka yi kira, wawaye ya suka bi su, ya aka hautsi ne, masu mutuwa suka mutu, asaran dukiya aka yi abin da aka yi, jagororin addinai malamai da yawa suka mutu a cikin abun. Sannan kuma rayuwar ta zo ta yi tsadan da tafi wanda aka guje mata a baya. Sai gashi an dawo, ka ba da naira a baka biredi uku, ya yi tsada ya koma da ka ba da naira a baka biyu. Sai gashi mutum da ya zo da naira 100 ya bi layi tun safe har dare bai samu biredi guda ɗaya ba a naira 100. Gaba aka ci ko baya? Yanzu fa wai ƙasan ta saitu ne, ta yi daɗi, shine in ka ɗauki naira 100 da aka iya zuwa kai tsaye ka je inda za ka samu biredin ka saya ba sai ka bi layi ba. Wai yanzu ta yi daɗi ne ma ana murna. Amma farkon gama zanga-zangan da naira 100 ma ba za ka samu biredin guda ɗaya ba. Da haka yunwa ya ta kashe mutane, makarantu duk an rufe, sallah a masallaci lokacin da ya kamata ya gagara. Da haka an samu an cutar da addini, an cutar da rayuwa a dalilin tsadan biredi. To in mutum ya samu raunin yaƙini da Allah, to shi duk abin da ya dame shi baya taɓa tunanin Allah zai iya bashi mafita a kai. Yana tunanin wayansa ne zai bashi mafita. Ɓarawo da ya je yake sata, me yasa ya je yake sata? Kuma wani musulmi ne zai ce maka shi mai son Allah da manzansa ne, amma son sa da Allah da manzansa babu me, babu yaƙini a ciki, bata inganta ba, shi yasa ya saba musu. Amma da ta inganta, imaninsa ya ƙarfafa masa haka, ya samu yaƙini, ya san duk tsananin halin da yake ciki, in ya tashi ya nema, Allah zai bashi yadda zai. Kuma ya san kafin ya zo duniya arzikin shi ya riga zuwa. Don haka ba sai ya yi sata ba zai mallaki arzikin da Allah ya tsara masa, sai ya haƙuri ya je ya kamo ta sana'a. To haka nan abubuwa suna nan daban-daban daban-daban daban da za ka ɗauko kai ta aunawa a kan wannan, ta yadda nan ne za ka riƙa fahimtan ya ake son Allah, ya ake son manzansa, kuma menene ma soyayyan ta gaskiya. Sai ka ga to kai kana cikin masu son Allah da manzansa ko baka ciki. Yanzu ka samu nasarar yin sallan farilla a cikin jam'i da ita da 100,000, wacce ka fi so? Wacce ce in ka ji ta a hannunka ka fi farin ciki da murna? Imanin kenan fa. Wannan shine bambancin mu fa da sahabban nan. Duk da kuka ji ana ta maganar sahabban nan ake faɗa muna jin daɗi, wallahi bambancin kenan. Na yi ta karan, na yi ta sha maimaita mana maganar nan. Wani cikin tabi'ai ya zo suna magana da wani cikin matasan sahabbai da suka yi nisan kwana, yake cewa in muna karatu sai mun riƙa ganin ana maganar ibadunku ko sahabbai, sai muna ganin ibadunku ina mu a yanzu ai lalaci ne yin irin wannan ibada. Sai ya ce masa a'a, ai ban mu dama ko an da zunzurutun ibada ne kun fi mu. Ya ce amma mun ɗara muku ne wajen zuciya, gaskatawa, gaskatawa. Sai na Abubakar sahabbai nawa ne suka fi shi zunzurutun ibada da jiki, amma shi ya fi su a ina? A zuciya. Shine ta kai har Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa da za a ɗauki imanin Abubakar a auna da imanin al'umman nan duka, na Abubakar sai ya yi rinjaya. Saboda me? Gaskiya da kuma ƙarfin gaskatawa. Kuma abin da wani malami yake faɗi yake cewa yadda mutum zai gane da Allah ya ƙaddare shi a zamanin annabta, zai gane yaya zai kasance kenan, wace irin mu'amala zai mu'amalanci manzon sallama, shine ya duba ya ga yanzu ya yake mu'amalantan sunnoninsa.
In dai maganganun manzon sallama yanzu da kaji sam'an wa ta'atan kake, to alama ce na inda ka zo a lokacin annabta kana cikin sahabban da za su zama masu ji da biyayya. Amma in dai a yanzu za a ce maka ya ce ka saba, to a wancan lokacin ma mutum da ya zo da ya shiga cikin munafikai da za su yi faɗa tare da su yi faɗa da shi. Suna nan suna faɗan musulunci a baki, amma zuci ƙarya ne, suna cikin masu shirya makirci musulunci. Da haka sha'ani na zuciya ba abin wasa ba ne. Mala ya ce wa tama'annat bihi nafsuhu, sannan kuma zuciyar mutum za ta nutsu da haka. Wan sharaha lahu sadrahu, sannan kirjinsa da ya haskaku ya wanku da haka. Sannan kuma wa khalata lahamahu wa damahu, wannan so na Allah ta hanyar aikin da'a da gujewa abin da Allah ya hana, da son manzar sallama da gujewa abin da ya hana, to wannan abin da sai ya zo ya cakudu, ya shiga, ya haɗi da naman jikinsa da jinin jikinsa, sai ya zamo jinin jikinsa da naman jikinsa su kansu sun zamo kamar kawai ka ce ɗa'a ne wa Allah da manzansa, gujewa saɓon Allah ne da manzansa. Mala ya ce wa hadha huwa allazi wajada halawatahu, wannan shine mutumin da ya samu zaƙin imani. Ƙala ya ce wal hubbu fillah min thamarati hubbillah, yin so cikin son Allah yana cikin riban da ake samu cikin son Allah. In har mutum yana son Allah da gaske, to daga cikin amfanin da zai samu shine Allah ta'ala zai ɗora shi akan duk abin da zai so da duk wanda zai so, zai so shi ne don Allah. Ina fata an fahimta. Don haka duk wanda Allah ya taimake shi da son abu don Allah, to ya sani ya fara cin gajiyan son da yake yi wa Allah ne. Son da kake yi wa Allah shi yasa Allah ba zai bari ka haɗa wannan so da wata nau'in soyayyan da Allah baya so ba. Don haka tunda kana son Allah, sai Allah ya tsarkake soyayyan da za ka yi wa bayin Allah ma ya zama da ka yi ne domin sa. Kenan duk wanda za ka so shi, da ka so shi ne saboda wata munasaba ta gaskiya da kiyaye dokan Allah, ba munasaba ta duniya ko da akwai saba wa Allah ba. Ina fata an gane. Malai ce qala ba'dhum, wasu malamai suka dunkula ma'anan shi wannan so, suka ce al-muhabba muwata'atul qalbi ala ma yurdi rabb subhana. Abinda ake nufi da so ɗin nan shine a samu zuciya ta tattaru akan abinda zai samar da yardan Allah madaukakin sarki, abinda zai yardar maka da Allah akan ayyukanka. Fa yuhibbu ma ahabba, sai ya zamo abinda mutum ya taskance a zuciyarsa shine son abinda Allah yake so, wa yakrahu ma karaha, da kyamar abinda Allah ya ce baya so. Da haka suka ce kawai dai aslul muhabba almailu ila ma yuhib ma yuwafiqul muhib. So fa shine kawai mutum ya karkata zuwa ga abinda zai samar maka da muwafaka, daidaituwa da wanda kake so. Ina fata an fahimta. Don haka wannan dai na kai mu zuwa ga ɗan waɗannan matakai ne don mu fahimci so ɗin nan fa abu ne wanda yake mai girma a addinin musulunci, ba abun wasa ba ne. Ɗan gaba na ƙarshe da za mu kawo a cikin wannan sharhi da malam ya Ya jero. Malam ya ce wannan so da karkata da mutum da yi zuwa ga abin da yake so kyakkyawa yana kyautata suran abin da yanayin abin da ɗanɗanon abin, kamar yadda mutum yake iya ɗaukan wani abu ya sa a bakinsa. Malam ya ce wa qad yastalidhuhu bi aqlihi li ma'anil batina ka muhabbati salihina wal ulama wa ahli al-fadl mutlaqan. Kenan mutum ya zamo da hankalinsa zai riƙa jin garɗi da daɗi na wannan so ɗin, saboda abin da ma'anan yake ƙunshe da shi na abin da ya taskance ya ɓoye a cikin zuciyarsa, kamar son salihan bayi, kamar son malamai da mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya musu falala. Sannan kuma da so da zai riƙa yi ya ji Allah Maɗaukakin sarki yana tunkuɗe abin ƙi gare shi da kuma irin waɗannan salihai bayi. Wa hadhihi al-ma'ana kulluha mawjudatun fi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Malai ce wannan ma'ana dukkaninta ta tattaru, samammiya ce cikin rayuwar manzon Allah sallama, lima jama'a min jamali zahiri wal batin, saboda abin da manzon sallama ya tattaro na kyautatuwan bayyana da ɓoye, wa kamali khilal jalal wa anwa'il fada'il wa ihsanihi ila jami'il muslimina bi hidayatihi iyahum ila siratil mustaqim. Kenan waɗannan duka sun taru tare ga manzon sallama ta yadda shi ɗin yadda yake girmama Allah da kuma nau'ikan falalan da Allah Maɗaukakin sarki ya masa da kuma yadda yake kyautatawa wa mutane. Kenan ya zama yana son mutane da abu mai kyau, baya son su da abu wanda yake mara kyau. Wallahu musta'an. Dan haka dai mu yi iya ƙoƙarinmu mu riƙa auna irin waɗannan abubuwan da abin da ke cikin zuciyarmu, domin mu ga shin mu a wani gida muke, a wani aji muke. Shin da muka ce muna son Allah, muna son manzansa, shin soyayyar tamu ta shiga wannan ma'aunai ko bata shiga ba? In ta shiga, fa ni'ima, sai ka roki Allah ya ƙara tabbatar da kai. In ka auna ka fahimci cewa baka cika waɗannan sharuɗa ba, to ka roki Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka baiwa da faɗawa cikin wannan da'ira, domin ba wanda yake jin daɗin rayuwa sai wanda yake cikin da'ira ta irin wannan mataki na imani. Shi ne wanda yake cikin aljannan duniya. Amma billahi alazim, duk abin da Allah zai baka a duniya, in ka rasa wannan, wala a cikin wahala kake. Kuma wanda suka tara abubuwa na jin daɗi da ake ganin jin daɗi na duniya, ka kalle su ka ga rayuwar da suke, wa yake cikin kwanciyar hankali? Aksarin su ba wanda yake mutuwa babu matsaloli wanda damuwa ne suke kawo su. Duk wani wanda kake ganin Allah ya masa wata ni'ima ta duniya, wallahi in ba wannan abin Allah ya bashi na zaƙin imani ba, wallahi cututtukan da suke tare da shi na damuwa Allah ne san iyakacin su. Da haka imanin kawai shine abu mai daɗin. Duk abin da ba shi ba wahala ne a rayuwa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu ne ya mana baiwa da samun zaƙin imani. Fasali na uku, malam ya ce alhubbu fillah yuqawwi imanak. Yin so cikin son Allah abu ne wanda zai ƙarfafa imaninka. Kenan cikin abubuwan da yake ƙarfafa imani, ya sa imanin mutum ya zama mai ƙarfi, ka faɗa cikin muminan da Allah ya fi so, da manzo Allah ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala min al-mu'min ad-da'if. To an kana so ka zama cikin masu imani mai ƙarfi, to ka yi so don Allah. Malam ya ba da hujjansa, ya ce rawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Abi Umamata an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-imana. Mala ya ce hujjansa shine hadisi wanda Imam Abu Dawud At-Tayalisi kenan rahmatullahi alaihi ya fitar da shi.
Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin hadisin daga Abi Umama, shine Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, ya ce daga manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, annahu qala, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ahabba lillahi, duk mutumin da yayi so don Allah, wa abghada lillahi, yayi ki don Allah, wa a'ta lillahi, ya bayar don Allah, wa mana lillahi, ya hana don Allah, faqad istakmala al-imana, to wannan ya gama kammala imani, duk imaninsa ya zama cikakken imani mai kamala. Kenan ba wani abu kuma saboda wani dai raguwa, kuma ba a san raguwa, amma wanda ya haɗa wannan to imaninsa ya samu kamala. Malam mai Aunul Ma'bud, sharha na Sunan na Abi Dawud rahmatullahi alaihim, a ƙarƙashin wannan hadisi ya ɗauki waɗannan gaɓoɓi da aka jero su guda huɗu, sai ya ɗan fashin baƙi a kansu a taƙaice. Cewa da aka yi man ahabba lillah, duk wanda ya yi so don Allah, sai malam ya ce ai man ahabba ayyi shay'in aw shakhsan, ana nufin wanda ya so kowane abu ko ya so kowane mutum. Domin an ce ahabba, kaga ai fi'ili ne, amma ba a kawo maf'ulin bihi ba, son gawa aikin ake so ya fada. Shi yasa malam ya ce ay man ahabba ayyi shay'in wa kullu shakhsin, ko ka ce ayyi shakhsin, duk wanda ya so wani abu ko ma menene, ko ya so wani mutum ko ma wane ne, sai ya zama yayi son ne lillah, don Allah, ay li ajlihi, yayi son ne don Allah, wa li wajhihi, don fuskar Allah, mukhlisan, yana mai tsarkin niyya akan hakan, da gasken don Allah ne, la li maili qalbihi wala li hawahu, ba dan saboda zuciyarsa ta karkata zuwa ga abun ko wannan din ba ne, ba kuma saboda son zuciyarsa ne take tare da abun ba, a'a, kawai saboda hakan shine ya dace da abin da Allah yake so. Wannan son ka ɗauko tun daga kan so da kake wa malaminka, son da kake wa matarka, son da kake wa ‘yan uwanka na zumunta, da son da kake yi wa ‘yan siyasa, da son da kake yi wa wane da wane da wane da wane duka, son da kake yi wa kuɗi, son da kake yi wa mulki, son da kake yi wa rigan sakawanka, son da kake yi wa motar hawanka, son da kake yi wa gidanka. Tunda ai an ce me man ahabba, malam ya ce me ayyi shay'in aw shakhsin, ya so wani abu ko wani mutum, sai ya zama yayi wannan abun ne lillah, ya ce ai li ajlihi wa li wajhihi mukhlisan la li maili qalbihi wa la li hawahu, don Allah, don fuskar Allah, da tsarkin niyya, ba don zuciyarsa ta karkata ga abin ba, ba don son ransa yana tare da abin ba. Wa abghadha lillah, sannan yayi ƙi don Allah, la li idha'i man abghadahu lahu, ba wai saboda wanda kake ƙin yana cutar da kai ba, bal li kufrihi wa isyanihi, ka ƙi shi ne saboda kafircinsa, ko ka ƙi shi ne saboda shi mai saɓon Allah ne, amma ba wai dan kai ne ya saba maka ko yake maka wani abin da baka so ba, a'a, saboda saba wa Allah ta hanyar kafirci ko ayyukan barna da aka haramta. Wa lillah, ya bayar don Allah. Abu na uku kenan, ai mutum ya bayar ne li thawabihi wa ridahu la li nahwi riya'i, ya bayar ne don samun lada a wajen Allah da yardan Allah, ba wai kawai don riya a gani a san shi ma yana bayarwa ba. Wa mana lillah, sannan ya ƙi ɗaukan wani abu nashi ya bayar ga wani don Allah, ai li amrillah, ya ƙi yin hakan ne saboda umarnin Allah.
Kamar mutum ya ƙi ɗaukan zakka ya ba mu wani wanda yake kafiri, ya zamo ya ƙi bashi wannan zakkan ne ba wai don ƙabilansu ba ɗaya ba, addininsu ba ɗaya ba, don kaza don kaza, a ya hana shi ne kawai saboda Allah Maɗaukakin sarki ne ya hana shi. Bal liman illahu lahuma minha, ya hana su ne bai ba su ba saboda Allah Maɗaukakin sarki ne ya hana shi ya ɗauki wani abu cikin zakka ya ba su. Dalilin da yasa bai ɗauka ya bayar ba ke. To wanda ya cika wannan, aka ce ya haɗa wannan, shine ya samu kamalar imani. Wannan Imamul Manawi da haka ya fassara waɗannan kalmomi, da haka imaninsa ya samu kamala da cika. To a wannan gaban sai mu dawo mu duba shi ma yadda muke mu'amala tsakaninmu, da yadda muke son ababen da muke rayuwa tare da su, da yadda muke son mutanen da muke rayu tare da su. Shi ma sai mu dawo mu duba. Wani ɗan siyasa ya fito yana takara, me yasa kake son shi har ma kake tallata shi? Ƙabilanci ne? Ɓangaranci ne? Ya ce dai baka muƙami ne? Ko taliya kake so ka ci na kwana ɗaya ka ɗanɗana azaban shekara 4? In ban da ma wani lokaci mantuwa irin namu na Najeriya ba, yanzu ai bore wa gwamnatin nan, ai babu maganar zanga-zanga, kowa ya san dan kuɗi aka zaɓe ta. Ƙalilan ne suka zaɓa saboda maslaha da suka yi hasashen samu na addini. Amma har duk da an yi maganar Muslim Muslim ticket, wallahi da yawa akwai wanda ba wannan ba maslahan wannan suka hango suka zaɓa ba. Kawai ana tunanin shi ɗan takarar shugaban ƙasan akwai kuɗi, kuma ana ganin za a samu kuɗi tun daga primary election da aka yi aka fara ganin yadda ake wasa da Ghana must go ɗin kuɗaɗe. Da aka yi ci, ka ci taliya. Sheikh Aminu Daurawa hafizahullahu ta'ala ya ce a Kano har maganin sauro an bayar don a zaɓa, kuma an zo an je an yi. Yanzu da ka sha cizon sauran shekara 4. Kuma akwai kuskure ne da aka yi ta samu daga wajen wasu malamai, Allah ya yafe musu, cewa wai in ɗan siyasa ya zo ya kawo maka kuɗi ka karɓa ka je ka zaɓi wanda ka ga dama, ka zama maciyin amana, ka yi ha'inci. Wannan yaudara ne. Ka fito ƙwalo-ƙwalo, duk kuɗin da ya kawo ka ce masa a'a, je ka da kuɗinka, ni ba ran zaɓe ka ba saboda ni baka mun ba. Amma wai ku karɓi kuɗin ku je ku kada su, ka zama maha'inci, ka ce za ka yi nasara bayan ta ko ta ina ha'inci Allah bai yarda da shi ba. Ta ko ta ina Allah bai yarda da ha'inci ba. Da haka in da mu canja mu canja, in muka ki canja haka da a ci tafiya rugurugun yi abin da ya karu kowa ruwanmu. Tun da Allah ya sa muna zaune muna iya zuwa mu yi sallah mu ambaci Allah, shikenan in mutuwa ta zo mu tafi da imani. Wanda dama suka sa duniyan a gaba su ne za su cin azaba. In ba daga hankalinka kai akan duniyan ba, dan me yana abubuwan da ya ci daga maka hankali har ka fitina kanka? Ka tafi gona kawai ka je ka kama nomanka, ba sai kana cikin garin ba ma ka san wani rugurugu ake yi. Ka tafi wajen sana'anka, je ka buɗe shagonka ka zauna, ka bar sha'anin wanda dama su ne ‘yan yawo da bin gida-gida, sun ji an ce ai wane ma an bashi na zaɓa na kujera kaza, an ce ya zo da taliya, ai an ce an ga mota ta faka a gidan wane, kaya aka sauke na zaɓe na siyasa ne. Ka ake fama. Ni yadda Allah ya rufa min asiri, duk wannan rabe-raben da ake baya zuwa gidana, ba na so, kuma Allah baya kawo shi inda nake, don ban san amfaninsa ba, ban san amfaninsa ba. Da haka fitina ne zaɓen mutum ko son mutum saboda wata buƙata kawai ta rayuwa. Ka so shi don Allah. Idan suka fito takara, ga wannan ga wannan, kowa yana da matsala ta fuskan addini, sai a dubi waye na shi yafi dama dama. Ko lokacin ai na yi magana a nan bayan an yi primary election an gama, Na takarar shugaban ƙasa duka a mimbari Juma'a na yi magana, ga na PDP, ga na APC. Su kan na sauran fatin dama a yanayin siyasar Najeriya ba wanda zai kai labari, kawai 'yan rakiya ne. Tun lokacin na ce to jarabawa ya shigo, delegate sun cuci mutane, sun je sun ɗebo tarkace, duk sun zama su ne 'yan takarar. Ba wani guda ɗaya daga cikinsu wanda a rekod ɗin shi babu ɓarnan da yawa musulunci. Ba haka ba ne? In ka ɗauko karatun marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, ka danna akan magana da ya akan Tinubu, haka da aka sake samo karatunsa da ya akan magana akan wa, akan Atiku. Kowa daga cikinsu ya yi taɓa yin illa wa musulmi, kuma dukkaninsu musulmai ne, kamar da mun yi karatu a nan. Ba yadda za a yi mu fitar da su daga musulunci, tunda suna nan suna kalmar shahada kuma suna sallah. Amma dai an sani cikin musulman mataki-mataki ne, dukkansu musulmai ne kawai ga su nan wanda ba abin bai addinin ba shine a gabansu ba. Kuma matuƙar ba a daina siyasan kuɗi ba, ire-iren su za su ci gaba da tsayawa takarar. Dan ba wanda zai je ya nemi kuɗinsa na halal, ya sha wahala ya nema, ka ce wai ya zo yana ba mu delegate miliyan 10, miliyan 20, ya sai fom ɗin takara miliyan 100, ya koma ƙauyensu mana ya ta sadaka da kuɗin, baya da dangi ne, ko ya ta gina masallaci da makaranta da kuɗin. Ai in dai dan takara ne mutum ya cire zunzurutun kuɗi ya kashe, ka ce wai kana jiran wai wai zo maka abin arziki, ƙarya kake yi. Kasuwanci ne, ya zuba hannun jari ne. Da haka ya kujira sun fara, har yanzu ba su gama mai da kuɗi ba. Da haka mutane ba su koma sun kama sana'a, sun koma ga Allah ba, to waɗancan dai har yanzu tukunna ba su mai da kuɗi ba, balle su fara tunanin riban da za su ci, balle su ga a cikin riban nawa za su riƙa samu. Kaga aikin tafiyan da saura tukunna. Amma abin da zai takaita ta shine kowa ya nema kansa mafita. Allah ya buɗe hanyoyi suna nan burtuk da za ka samu rufin asiri, to ka kama ta can. In ka kama na Allah to mafita tana nan, amma in kana jira ɗan adam shine zai baka mafita, to wahala kan yanzu ka fara ta. Allah ya kawo mana sauƙi. To waɗannan abubuwa guda huɗu wanda ya haɗa su shine ya samu kamalan imani: so don Allah, ƙi don Allah, bayarwa don Allah, hanawa don Allah. Ga lokaci ya ɗan ja, kuma akwai hadisi guda ɗaya, amma saboda bai da tsahi za mu karanta shi, ba sai mun yi dogon fashin baki a kansa ba. Mala ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Mu'adh ibn Jabal qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu qala Allahu azza wa jalla almutahabbuna fi jalali lahum manabir min nurin yaghbituhum annabiyuna wash-shuhada. Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi shi ya rawaici wannan hadisi, ya ce hadisi ne hasanun sahihun. Wannan istilahi ne irin nashi, mun daɗe muna bayani akan wannan istilahi din. Ta wace hanyar hadisin ya zo masa ne a mataki na hadisi hasan, ta wata hanyar kuma ya zo masa ya cika mataki na sahihi. Daga Sayyidina Mu'az dan Jabal, Allah madaukakin sarki ya kare yadda da shi. Kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah wanda tsaya da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, kenan hadisul qudusi ne, almutahabbuna fi jalali, mutanen da suke son juna saboda girma na, inji Allah, don girmama ganin girman Allah da girmama Allah ya haɗa tsakanin wane da wane suke son junansu. Kenan a cikin soyayyar nasu ma yadda suke rayuwarsu, duk abin da za su yi suna yi ne wajen mai girmama Allah. To lahum manabirun min nurin, suna da wani matsayi da za a ɗora su na haske, wanda saboda irin karramawa da darjantawa da ni'imtawa da Allah Maɗaukakin sarki ya musu a wannan matsayi, ta kai ga yagbituhum annabiyuna wa shuhada, ta kai ga har annabawa da shahidai su ma suna kwaɗayin irin matsayi da darajar da Allah ya ba su. Kai ka ji ba? Ai soyayya ba abun wasa ba ne.
A dalilin so tsakaninka da wane da su wane da wancan al'umman da wancan garin da wa'annan da ma kaza da kaza da kaza, soyayyan ta kulli ne saboda girmama Allah da kuka haɗu a kai. A dalilin haka za a ɗora mutane akan wannan matsayi, wannan masauki ranar alkiyama, ta yadda annabawa da shahidai su kansu har suna hangen abin, suna sha'awansa. Domin sa abin da ake nufi da gibtu shine ka ga wata ni'ima a wajen wani, ka yi burin kai ma ina ma ka samu kamanta, ba tare da nashin ya rasa ba. Ina fata an fahimta. To har annabawa da shahidai sai sun yi kwaɗayin wannan matsayi. Malamai sun tattauna da yawa akan wannan waje, amma dai abu guda ɗaya kawai za mu kawo cikin maganganun da suka kawo wajen fayyace wajen, saboda kar wani wannan to sun fi annabawa kenan, sun fi shahidai kenan. A ba kansu suka yi ba. Daga cikin amsan da wani malami ya bayar, kamar yadda malam mai Tuhfatul Ahwazi ya kawo sharha na sunan na Imam Tirmidhi din a ƙarƙashin hadisin, ya ce su annabawa nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu na isar da saƙon manzanci da kuma sauran hidindimunsu na rayuwa, wanda la mahalata ɗan adam sai ya su ma ya ji da su. Ire-iren wannan su ne suka ɗauke musu hankali, suka shagaltu da shi, ya zamo ba su samu dacewa da shiga wannan ɓangaren ba. Ba wai akan matsayin waɗannan ya fi na waɗancan ba, ina fata an fahimta. Ba akan an ba su abin da ya fi na annabawa da shahidai ɗin, a'a, bal kawai wani nau'i ne na abu da suka gani su ma ya ba su sha'awa. Kenan su ma da a ce suna da dama a duniya da sun yi irin wannan, don su ma ya zama an haɗa musu a cikin irin karramci da ni'iman da Allah madaukakin sarki ni'imta su da shi. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki shine mai datarwa. Insha Allah a nan za mu da sa'aya. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki ya amfanar da mu. Abinda yake na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, ya mantar da kuskuren cikin zukatanmu. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana yalwan arziki. Allah ta'ala ya cire wa al'ummanmu yanan da ke cikin idansu da suka gagara gane wace hanya ake bi a samu mafita a matsalolin rayuwa. Allah ya cire musu wannan yana ɗin, ya ba su dama ta fuskan gani da hange na basira don lalubowa abin da zai zama mafita wa al'umman wannan ƙasa ta hanyar da bai saba wa shari'a ba, bai saba wa ɗabi'ar ɗan adam mai hankali ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan damuna da muke ciki. Allah ya albarkaci abin da bayi suka noma, ya ba da ikon kammala gyara shi. Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ta'ala muke roƙo ya dawo da hankalin shugabanninmu su fahimci girman amanan da suka runguma, ya ba su ikon saukewa. Waɗanda wannan bayi daga cikin manufansu ba kuma shine burinsu ba, Allah Maɗaukakin sarki ya kifar da su, ya karɓe daman da take hannunsu. Allah ta'ala ya taimake mu, ya danka al'amarinmu a hannun waɗanda damuwansu shine yadda za su gama da wannan rayuwar duniya lafiya, su yi nasarar lahirarsu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran yawan musulmi da suka rasu. Marasa lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya albarkaci ta mu lafiyar. Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.